Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kori babban hafsan tsaron ƙasar da wasu manyan hafsoshi. Al'umma a Kamaru na ci gaba da dakon sakamakon zaɓe a daidai lokacin da ake cikin rashin tabbas biyu bayan matakin hukumomin ƙasar na rage ƙarfin intanet. A gobe Asabar ne za a shiga rumfunan zaɓen shugaban ƙasa a Ivory Coast, inda ake sa ran sama da mutum miliyan 8 za su kaɗa ƙuri'a. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya jaddada gargaɗin cewa mamaye yankin yamma da kogin Jordan na Falasɗinawa zai yi wargaza shirin shugaba Trump na kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas. To ga labaran B da B. Shugaban Najeriya ya kori manyan hafsoshin tsaron ƙasar da suka hada da Janar Christopher Musa, inda ya mai gurbin sada Janar Olufemi Oluyede, wanda zai ci gaba da riƙe mukamin hafsan hafsoshi. Wannan na zuwa ne bayan 'yan kwanaki kalilan wasu jaridun ƙasar sun rawaito cewa an yi yunkurin juyin mulki a Najeriya, amma shalkwatar tsaron ƙasar ta musanta. Hamis Sale na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata sanarwa da mai taimakawa shugaba Tinubu ɓangaren yaɗa labarai ya fitar ta ce an naɗa Manjo Janar W Shu'aibu a matsayin sabon babban hafsan sojojin ƙasa na Najeriya, yayin da Air Vice Marshal SK Anike ya zama sabon babban hafsan sojin sama, sai kuma Real Admiral I Abbas da aka naɗa a matsayin sabon shugaban sojin ruwa na Najeriya. Ko da yake shugaban hukumar leƙen asirin sojin Najeriya Manjo Janar Undiandeye ya ci gaba da riƙe muƙaminsa. Sanarwar ta ƙara da cewar shugaba Tinubu ya aiwatar da sauye-sauyen ne a wani mataki na ci gaba da haɓaka harkokin tsaro a Najeriya. Shugaba Tinubu ya kuma miƙa godiya ta musamman ga manyan hafsoshin tsaron da aka sallama, inda ya jinjina musu kan gudunmuwar da suka bayar a yayin gudanar da aikinsu. Tinubu ya kuma buƙaci sabbin manyan hafsoshin tsaron da su nuna ƙwarewa kamar yadda ake tsammani wajen ci gaba da inganta lamuran tsaro a Najeriya.
To har yanzu muna kan batun tsaron a Najeriya, inda gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya nemi al'ummomi a jihar Borno su jajirce tare da taimakawa jami'an tsaro wajen kawo ƙarshen hare-hare da ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP ke yi, a daidai lokacin da rundunar sojin Najeriya ta sanar da nasarar hallaka fiye da mayaƙan Boko Haram 50 a garuruwan Dikwa da Mafa da ke jihar. Wakilinmu Bilyaminu Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Rahotanni sun bayyana cewa mayaƙan Boko Haram da ISWAP sun kai hare-hare ta amfani da manyan bindigogi da motocin yaƙi, inda suka yi yunkurin mamaye sansanin soja na Dikwa, Mafa, Gajibo da Katarko. Sai dai sojoji tare da goyon bayan jiragen yaƙi na sama sun daƙile harin, inda suka fatattaki 'yan ta'addan tare da hallaka wasu daga cikinsu. A Wana Bukar, wani mazaunin garin Mafa, ɗaya daga cikin garuruwan da aka kai munanan hare-haren, kuma ga abin da yake cewa.
To muna nan cikin dare muna kwanciya sai muka ji karan bindiga, Boko Haram suka shigo, shine kuma mun firgita, amma kuma Allah ya kawo mana sauƙi tun da ba samu rashi na mutum guda ɗaya ba, saboda haka mun gode Allah.
Motocin wa aka
A motocin masu kasuwa na Maiduguri su ne aka ƙone, ba na garin nan ba ne.
Gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Umara Zulum, wanda ya ziyarci garuruwan da aka kai hare-hare, inda ya jajanta al'umma tare da neman kada su yi ƙasa a gwiwa saboda waɗannan hare-hare.
Wannan muna da labari cewa za su nan garin ya kai sati ɗaya. Me yake faruwa? Na ce na gode a sojan nan siyo. Amma dole za mu duba wayansu abubuwa, su ma akwai wayansu abubuwan da ba su da shi. Ka san yaki dole ne in baka da kayan aiki ba zai yiwu ba. Bayan kayan aikin nan ya kamata a hada kai a samu sulhu ma abin da yake faruwa nan. Wannan ba ƙarfi gare su ba. Ya mutum 20 mutum 30 kawai za su wanda ba su da ƙarfi su je sun tada gari gaba ɗaya, garin da akwai sojoji 500 masu bindiga, garin da akwai Civilian JTF, akwai wayansu wanda ba sa so wannan abin ya kare. Muna roƙon Allah, Allah ya fallace su.
Wanda suka rasa rayukansu ne a wannan?
Guda ɗaya nan garin kawai suka rasu soja, can Dikwama ko guda biyu ne, amma akwai wanda suka hau bom.
Ana sa ran ziyarar da gwamna ya kai zai ƙarfafa gwiwoyin al'ummomi don taimakawa jami'an tsaro wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankunan da rikicin ya daɗe yana addaba. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To yanzu sai sha'anin ilimi a Najeriya, inda gwamnatin jihar Kwara ta kaddamar da wani sabon shirin rage yawan yara da ba sa zuwa makaranta, musamman ma 'ya'ya mata a faɗin ƙasar.
A ƙarƙashin shirin Agile wanda ke taimakawa ilimin 'ya'ya mata tare da tallafin Bankin Duniya, za a ƙara wa iyaye da suka amince 'ya'yansu mata su shiga makarantu ƙwarin gwiwa da naira 130,000. Akan hakan ne Hajiya Hafsat Baba, tsohuwar kwamishiniyar mata a jihar Kaduna, Najeriya, ta yi mana tsokaci.
To gaskiya wannan abu ne mai kyau, saboda a halin da muke ciki yanzu, a yawancin yara su ne suke zama kaman suke ɗaukan ɗawainiyan gida, saboda irin ayyukan da ake saka su saboda su dinga ciyar da sauran family. Shi yasa sai kaga cewa yara ne yanzu sun zama abin da ake cewa breadwinners. To da wannan abin da aka yi ɗin nan zai sa yaran su tafi makaranta, sannan kuma iyayen da ba su da jari inda da za su dan jujjuya in suna da kasuwancin da suke yi, kaga zai kara musu jari.
To ana tunanin akwai wa'anda za su iya karɓan wannan kuɗi kuma su yi mursisi su hana yaran zuwa makaranta. Kamar wacce shawara za ki bai wa mahukunta kan irin matakin da za su ɗauka domin ganin hakan bai kasance ba?
To ai ni shawarar da zan ba shi ne, kafin ma a ba da kuɗin ya kamata a yarjejeniya da su, wanda yake ya kamata a yi shi a rubuce su sa hannu. Sannan kuma a duba a ga ba irin iyayen da za a ce an ba su kuɗi ne sun lamushe ba, sun hana yaran kuma su shiga makaranta, su sake komawa su ne ke kulawa da mutanen gida kuma.
Hajiya Hafsat Baba, tsohuwar kwamishinar mata a jihar Kaduna, Najeriya. Gwamnonin Najeriya 36 sun amince su goyi baya wurin ganin an amince da wani ƙudurin doka da zai baiwa mata damun samun kujeru a majalisar ƙasa. Rahotanni na cewa an rage ƙarfin sadarwa a Kamaru, matakin da ake kyautata zaton cewa mahukunta sun ɗauka ne domin daƙile zanga-zangar da wasu 'yan ƙasar ke yi a bisa rashin yarda da sakamakon zaɓen wucin gadi, wato sakamakon zaɓe na wucin gadi da ya nuna cewa an kama hanyar bayyana shugaba mai ci Paul Biya a matsayin wanda ya yi nasara. A ranar Laraba da ta gabata ne dai kotun fasalta kundin tsarin mulkin Kamaru ta yi watsi da dukkanin kararrakin da aka shigar kan zaɓen na ranar 12 ga watan Oktoba. Domin jin halin da ake ciki yanzu haka a Kamaru, mun tuntuɓi Ahmad Jibo, ɗan ƙungiyar farar hula a ƙasar.
Eh to dan uwana, ba katse internet aka yi ba, wannan muyagun mutane ne suke so su tada gutsiri tsome. Ka san yanzu muna cikin hali mai matsu mai wuya saboda communication, akwai guerre de communication, saboda kowa ya faɗi abu kaza. Amma maganan gaskiya, ba katse internet wato gwamnati ta yi ba, matsala aka samu ne game ga fibre optic connection internet ne ta bata na fluid, bata wuce yadda ya dace ba. Sanin kowa ne kuma yawancin duka su gidajen wanda suke da shi layi masani, musamman Orange da MTN da Camtel, sun tura ma mutane saƙon cewa a yi haƙuri, jiyan nan an samu mushkila amma abu zai gyaru. To ga gaskiyan magana akan wannan al'amari.
Ahmad Jibo, ɗan ƙungiyar farar hula a Kamaru. A jamhuriyar Nijar, a karan farko an dawo da gudanar da zaman kotu ta musamman a Diffa, inda za a saurari ƙararrakin mutane 65 da ake tuhuma da aikata laifuka daban-daban da suka hada da ta'addanci da safarar makamai tare da mallakar su ba bisa ka'ida ba. Hawa Haliru Gwangwazo ta hada mana rahoto.
Karon farko kenan da zaman kotun ya dawo jihar Diffa bayan da a shekarun baya ake zaman shari'ar a babban birnin ƙasar Yamai. Haka kuma za a shafe tsawon kwana 10 ana gudanar da wannan shari'a. Dubu Yahaya shine mai shari'ar da zai jagoranci wannan zama.
E, lalle wannan zama da za mu yi na shari'a yana da mahimmanci. Mahimmanci ga gwamnati, mahimmanci ga duka 'yan ƙasa duka gaba ɗaya, don saboda wannan shiga ce da muka yi ta biyu, don saboda a zo inda ake laihin a yi mu mutane shari'a, mutane su zo su gani shari'a harka wannan ta'addanci ce da ya shahi ƙasar mu ta Nijar. Bayan ta'addanci kun san akwai mutane masu safari na bindigogi, to duk wannan kun san doka lalle ta lantartar da shi laihi ne.
To sai dai waɗanda ake ma 'yan uwansu shari'a sun koka game da rashin lauya. Ga abin da Malam Hassan ya shaida mana.
A lauya in ka same shi zai taimaka maka yi gurin shari'a. A magabata su duba su yi ƙoƙari a neman ma mutane lauya don ci gaban mutane. Wani shi wanzu bai san lauyan ma miye ne ma, wani ya sani ma bai da hanyar samu. Yawanci haka ne mutane ba su da ƙarfin ɗaukar lauya. Fata ɗan uwanmu Wanda yake hannun shari'a kawai Allah ya bashi sauƙi.
Matakin dawo da zaman kotun Difa ya daɗaɗa wa mutane rai irin su Abubakar Mustapha.
Gaskiya ni dai na ga sauƙi, Yamai ganin yan uwanka ma ya zama wahala. Ga kuɗin tahiya da dawowa, tun da shari'a mai nan kenan abun ya zo da sauƙi. Gaskiya dai na yi farin ciki.
Ana ganin maido da shari'ar Difa ka iya yin tasiri a zaman lafiyar yankin. Hawalar Gwangwazo, RFI Hausa.
To labaran duniyar na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. A gobe Asabar ne za a shiga rumfunan zaɓen shugaban ƙasa a Ivory Coast, inda Alassane Ouattara ke neman mulki a karo na huɗu cike da zimmar ɗorawa daga inda ya tsaya kan tsawon lokacin da ya kwashe yana shugabanci a ƙasar. Zaben dai zai gudana a gobe a ƙasa mafi ƙarfin tattalin arzikin koko. Za kuma a fafata tsakanin 'yan takara huɗu, ciki har da mai ɗakin tsohon shugaba Laurent Gbagbo, wato Simone Gbagbo. Akalla mutane miliyan 8,727 ne ake sa ran za su fito domin kada ƙuri'unsu a goban. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya huɗu sun ce dubban yara na fama da haɗarin mutuwa sakamakon ta'azzarar cutar yunwa a yankin Alfashir da ke yankin Darfur a Sudan. An yanke damar samun abinci da kiwon lafiya ga rabin yara 250,000 a wannan birni. Tsarin kiwon lafiya ya rushe a cewar waɗannan hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma dubban yara na cikin bala'in fama da cutar yunwa ba tare da samun wani taimako ko magani ba. Ƙungiyoyin biyu, wato ƙungiyoyi biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke lura da batutuwan 'yan gudun hijira da suka hada da wato UNHCR da IOM da kuma wato hukumar nan ta UNICEF mai lura da sha'anin yara, sai kuma shirin nan na samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, dukkaninsu sun ce sun shaida da yaran ke cikin mummunan yanayi a yankin. Mayakan M23 sun musanta zargin da aka yi wa mambobinsu cewa sun daka wawa tare da sace gwal da nauyinsa ya kai kilogiram 500 a wurin haƙar ma'adanai na Wangiza da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wurin haƙar ma'adanan da ke kudancin lardin Kivu da M23 ke da iko da shi, a rawaito cewa mayaƙan cikin sirri sun yi jigilar gwal ɗin ta ƙarƙashin ƙasa. An kuma zargi mayaƙan da amfani da ƙwararrun Rwanda wurin ƙwaƙulo bayanai na ma'adanai domin faɗaɗa haƙosu. Rwanda dai ta jima tana nanata cewa ba ta goyon bayan mayaƙan na M23, duk da yadda ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen yamma da ma gwamnatocin yankin suke inkari akan haka. Labaran duniyar na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya jaddada gargaɗin cewa mamaye yankin yamma da kogin Jordan na Falisɗinawa zai wargaza shirin shugaba Donald Trump na kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Rubio ya bayyana haka ne yayin da yake shirin tashi zuwa Isra'ila, inda ya ce matakin da Majalisar Dokokin Ƙasar ta Nesa ta ɗauka na iya jefa shirin kawo zaman lafiya a yankin cikin hatsari. Sai dai a yayin da isa Isra'ila, ya ce ƙasashen da ƙasar ta Yahudu ta amince da su ne za su kasance cikin rundunar tabbatar da tsaron Gaza.
Ba mu kai ka kafa wannan runduna ba tukunna, har yanzu ana aiki a kai. Akwai ƙasashe da dama da suka nuna za su shiga wannan aiki, kuma ba shakka a yayin da muke shirin haɗa wannan runduna, dole ya kasance ƙasashen sun fito daga ƙasashen da Isra'ila ta aminta da su. Ba za mu manta da waɗanda aka yi garkuwa da su ba, za mu yi ta ƙoƙari a kulliyomin har sai gawar kowanne ɗaya daga cikinsu ta isa gida.
Rubio ya ƙara da cewa akwai buƙatar a tsara yadda za a tafiyar da Gaza tsakanin Isra'ila da mukarrabanta, amma kuma banda Hamas a ciki, inda ya ƙara da cewa ba a kai ga fayyace aikin mahukuntan Falastinu a yankin ba.
A gaida Michael Kuduson. Shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine ya isa birnin London a yau Juma'a domin tattaunawa da ƙasashen nan na ƙawance da suka yi alkawarin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar shi da zarar an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da Rasha ke ci gaba da yin lugudan wuta akan makwabciyarta, domin kuwa ko a daren Juma'ar nan sojojin ƙasar sun samu nasarar ƙwace garuruwa a gabashin Ukraine din, kamar yadda hukumomin tsaron wannan ƙasa suka tabbatar.
A halin yanzu dai Firaministan Birtaniya Keir Starmer tare da shugaban na Ukraine su ne za su karɓi baƙuncin sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO wato Mark Rutte da firaministocin Denmark Mette Frederiksen da Netherlands Dick Schoof da kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron, waɗanda za su kasance a taron amma ta kafar intanet. Bayanai sun ce shugabannin za kuma su tattauna kan yadda za a ƙara matsa lamba kan Rasha ta hanyar sanya mata takunkumai masu tsauri, sannan a ƙarfafa tsaron Ukraine wajen amfani da kadarorin Rashar da aka hana ta taɓawa. A cewar rahotanni, ƙasashen ƙawancen za kuma su duba yiwuwar ƙara wa Ukraine makamai masu cin dogon zango domin ƙara ƙarfafa mata gwiwar ci gaba da fuskantar Rasha. Rasha dai ta ƙara tsananta har-haren bama-bamai da take kai wa Ukraine kan ababen more rayuwa, musamman na makamashi. Lamarin da ya haifar da matsalar lantarki a cikin 'yan kwanakin nan, musamman a Kiev, babban birnin ƙasar.